أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. نحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa da amincewansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai dan wato sai dan ɗan gajeren wato tsokaci akan muƙabala da ta faru yau wato a garin Neja da wani bawan Allah wanda ya kasance mai ra'ayi da fahimta irin ta khawarijawa. Wato duk wanda ya bibiyi wato muƙabalan, duk wanda ya bibiyi tattaunawan, wato inda yana so ya fahimci gaskiya, wato ya fahimci gaskiya inda take. Da farko dai ire-iren wa'annan mutanen, ko in ce ire-iren shi wannan mutumin na Neja, an samu ire-iren su a tarihi da yawa, wanda zaka ga mutum bai san komai a addinin musulunci ba, amma kuma ya fito yi ƙoƙarin tsoma bakin shi akan abin da ya shafi na addinin musulunci. An samu wani wanda ake ce masa Ibnu Karram ko Ibnu Kirram a can can waɗanda suka zo wato suka yi ƙoƙarin ɓata addinin musulunci. Shi yasa Imamu Zanjani a cikin ra'iya yake cewa wa ja'a Ibnu Karramin bi hujrin wa lam yakul lahu qadmun fil ilmi lakinnahu jasar. Yace wato Ibnu Karram ya zo da hayaniya, ya zo da shiririta, wa lam yakul lahu qadamun fil ilmi, amma bai kasance yana da wani gabata ilimi ba, bai kasance yana da nutso cikin ilimi ba, jahili ne, walakinahu jasar. Yace sai dai kawai mutum ne wanda ya kasance mai bushewan ido, mutum ne wanda ya kasance mai kutse a ilimi. To kusan duk wanda ya kalli wannan mutumi, wannan yaro na Niger, wato zai ga kusan kaman shi ne ake magana akan wancan Ibnu Karramin din. Da haka ire-iren su an yi ire-iren wa'annan jahilan addinin musulunci. Kaga mutum bai san komai ba yayi ƙoƙarin bata shi. Shi wancan Ibnu Karramin din sai da zamanto yayi mabiya masu yawa, sai da ya zamanto wato yayi ta yawo a duniya yana batarwa, duk da kuma fa jahili ne. Akwai sarkin da ya kira shi ya sa shi a masa interview, ya sa ya karanta tahiyya, bai iya karanta tahiyya ba. Ya sa ya karanta Fatiha, bai iya karanta Fatiha ba, amma kuma mabiya yake da shi. To wallahi kwatankwacin wannan yaron wato da Nejan kenan. Da farko duk wanda ya kalli muƙabalan, idan ka bibiyi muƙabalan zaka ga bai da wani dalili sai hayaniya. Na farko duk wata aya ko wani hadisi da zai kawo a tattaunawa akan fahimtansa yake kawo, ba akan fahimtar salaf. Yana kawo su ne akan fahimtansa. To man anta fid din, waye ke cikin addini? In muka lura duk ayoyin da ya kawo yake kafirta mu, yake mushrikantar da mu, wato yana gini ne akan fahimtansa, akan ra'ayinsa. Bai da salaf ko wani magabaci akan wannan fahimta. Shi yasa ko da yaushe mu Ahlus sunna wal jama'a mukan ce mun fahimci alqur'ani da hadisi ne akan fahimtan salafus salih, akan fahimtan magabata. Inda har mutum ya fahimci wannan akan Qur'ani da hadisi, to ba zai yi kwawa ba, zai yi hayaniya ba. Malamin sa ogansa Muhammad Yusuf kusa aka haka ya tafi. Zai kawo aya, duk wanda ya saurari mukabalarsa da Dr. Idris, zai kawo aya sai ya ce ai ta taramta boko. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Dakta da ya kawo na ya ce kawo salaf da ya ce a ƙarƙashin takar ayi karatun boko, babu. To shi ma wannan jahilin yaron duk ayoyin da ya kawo ko wani surutu da hayaniya da ya ringa yi, ba wani salaf a kai fa, shi yake magana da kanshi. Wanda wallahi tallahi duk wani ɗalibin ilimi da ke zuwa makaranta idan ya saurari tattaunawa wannan, ko kuma idan yana sauraron shi wannan Muhammad din, wala ba zai bata lokaci ya saurare shi ba. In memen jahili ne, ayan Qur'ani ba iya karantawa daidai. To amma kuma duk ya kafirta al'umma, duk ya kafirta al'umma. Wanda ayoyin Alkur'ani mai girma inda zaka gane Allah subhanahu wataala komai yakan sa shi kan daki kan daki, komai da hukuncinsa, komai da hukuncinsa. Yanzu ko da wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, Allah bai musu kuɗin gora duka gabaki ɗaya ba.
Sai da rarrabe hukunci a kansu. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, Allah ce fa ulaika humul kafiruna a aya ta farko. Aya ta biyu Allah subhanahu wa ta'ala ce fa ulaika humul zalimuna. Aya ta uku Allah ce fa ulaika humul fasiqun. Kaga kowanne da matsayinsa, kowanne da hukuncinsa. Mutum yayi hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba, ba hukunci ɗaya suke da shi ba. Kowanne sai da Allah ya rarrabe. Sannan haka abin da ya shafi kafirta muayyani. Kafirta muayyani ba hanyar muta'al sunna wal jama'a ba ne, hanya ce ta khawarijawa. To amma an kawo masa misalai ga bawan Allah da ya zo ya ce wa annabin Allah ma sha Allahu wa shi'ita, idan Allah ya so idan kai ma ka so. Annabi ya ce aj'altani lillahi niddan, in zaka sanya ya zamo kishiya wa Allah, Allah bai kira shi a matsayin kafiri ba. Ga can banu Isra'ila lokacin da suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Suka ce ya kai Musa, wato ka sanya mana Allah kaman yin da suke da Allah. Tunda sun shige wasu mutane ne banu Isra'il bayan tsayar da su daga Fir'auna. Sai suka ga wannan mutanen suna bautan wani koma bayan Allah, suna bautan gumaka. Sai suka ce ka sanya mana alloli kamar yadda su ma waɗannan suke da alloli. Wanda wannan maganar sun kai tsaye kafirci ne. Amma Annabi Musa bai kira su kafirai ba. Allah ma bai kira su kafirai ba, ce innakum qaumun tajhalun. Ku mutane ne wanda kasance kuna jahiltan lamarin Ubangiji. Wanda the same thing abin da ya faru da sabon annabi kenan. Suka ce ya Rasulullah ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwat. Mushrikan Makka suna da bishiya, suna da magariya da suke neman sa'a a gurinta. Sai suke cewa annabin Allah ka sanya mana mu ma zatu anwatin kamar yin da su suke da zata anwat. Sai manzo Allah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kun yi abin da banu Isra'ila suka yi, sunnan waɗanda suka gabace ku da suka ce wa Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Annabi bai kafurta su ba. Da haka addinin musulunci yin da malamai suke tafiya masu ilimi, akwai aikin kafirci, akwai kuma hukuncin kafirci. Mutum zai iya yin aikin kafirci, ba za ka ce masa kafiri ba. Yanzu mutum aka tilasta shi aikin kafirci, ba za ka kira shi kafiri ba. Aka tilasta shi ga Ammar bin Yasir, aka tilasta shi ya zagi annabin Allah. Ya zo yana rikice, wannan ayan ta sauka man kafara billahi min ba'd imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah ce wanda ya kafirta bayan imani to yana cikin bala'i, yana cikin musiba, illa man ukriha, sai wanda aka tilasta, sai dai wanda aka tilasta shi, shine illa an tattaqu minhum tuqa. Da haka mutum zai yi aikin kafirci ta hanyar tilastawa, ba za ka kafirta shi ba. Mutum zai iya yin aikin kafirci ta hanyar mantuwa ko ta hanyar subul da baka, aikin da ya na kafirci ne amma shi ba kafiri ba ne. Ga bawan Allah da wato dabbansa ta zo bayan ya neme ta ya rasa, ya ce ya Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Sabiya da tsananin farin ciki yayi kuskure, wannan abu maganan da ya faɗa na kafirci ne, amma sai ka ce masa kafiri. Shi yasa malamanmu na sunna suke da dawabitut takfir, suke da wato ka'idodi na ka kafirta mu'ayyanin mutum. To amma shi wannan dolan jahilin yaron duka gabaki ɗaya kawai an rantar da mu yake kafirta mu yake so, yana da jahili da bai da alaka da addinin musulunci. Bayan da za a yi mai ko yanzu ko yan bidiya da muke tare da su muke kara kaina da su, kun taba ji mun kira wani mun ce masa kafiri? Sai dai mu ce duk wanda ya ce kaza kafiri ne, duk wanda ya ce kaza kaza kafiri ne, mu sauke hukunci, ba wai mu ayyana mutum ba. Saboda da Ahlus sunna wal jama'a suna da ka'idodi gurin takfirul muayyan, a ayyana mutum ko a ayyana wata da jama'a, Ahlus sunna suna da shi. Amma shi wannan jahili na nejan, a shi ruwan gore, ruwan a sha ruwan tsuntsaye kawai yake mana da kaulasa. Shi ya mai da kanshi wani mujtahidi, ya mai da kanshi wani mufti. Yanzu kai ba waye kai da har zaka wato dogara gurin fassara Qur'ani da fahimtanka? Waye kai, man anta? Ga manyan malamai na duniya na musulunci suna taka tsantsan gurin fassara Alqur'ani, suna taka tsantsan gurin fassara sunna, amma kai baka yadda da fahimtar salaf ba, amma kai ka yadda da to man anta, kai waye? Ayan Qur'ani ba ka iya karantowa daidai, to kai waye za mu yi watsi da fahimtar salaf mu ɗauki naka? Kai waye, man anta? Kai waye da za mu ɗauki watsi da fahimtar salaf magabata don fahimtar malamai ɗauki naka? To wallahi hanyar alama ce ta hanyar ɓata, mutum ya yi watsi da tafarkin salaf ya ɗauki nashi. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ce duk wanda ya ayaga da annabi, annabi yana gefe, kana gefe, ka ware da annabi, Allah ce sannan ya kasance ya saba wa tafarkin mu'minai. Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar masa abin da ya jibinta wa kansa na bata, wa nuslihi jahannam, za mu shigar da shi wato wutan jahannama. Dan haka dole Qur'ani da hadisi ya zamanto akan fahimtar salaf. Duk wanda ya ce zai ringa gini akan fahimtansa, ko mai ilimi ne bata zai balantana jahili. Wallahi duk iliminka da Qur'ani da sunna, duk sanin larabcinka, duk yawan fiqihunka, duk sanin luganka, duk sanin hadisinka, wallahi idan ka ce za ka yi gini akan tafsirin Qur'ani da hadisi akan in ya fahimta ka, wallahi bacewa za ka yi. To malami ma mai ilimin yayi gini akan san ra'ayinsa akan fahimtar Qur'ani, bacewa yake, balantana kuma kai kinne mai bakin jahili. Da haka wato babban ne abin da nake so wato ƴan uwa mu fahimta ga shi wannan yaron, da kuma saƙon da nake so in isarwa hukuma akan shi wannan yaron da aka yi muƙabala shi. Na farko mu gane shi ba bai da wani salaf a duk maganganun da ke faɗa. Salaf ɗin shi shine kansa, kuma shi jahili ne, bai da ilimi. Ko da kana da ilimi sai ka koma gurin salaf. Da haka mu fahimta mutum ne wanda bai da salaf akan maganganunsa, maganganu ne na hayaniya na jahilci. Sannan wannan an tattauna, asali an tattauna da shi ne dan a yanke masa mene hanzari, a yanke masa hanzari da mabiyansa. Amma idan da ba da haka ba, wannan asali ma bai ma kai a zauna da shi ba wallahi. Bai ma kai a bata lokaci wai har a je garinsa a tattauna da shi ba. A an yi haka dan a yanke wa su mabiyansa da waɗanda suke ɗaukan shi wani abu wato hujja dalili. Da haka mutum ne wanda bai da dalili, mutum ne wanda ya kasance yana gini akan fahimtansa akan ayoyin Qur'ani, wanda kuma wannan hanya ce maslaki ne ta duk wani batacce. Yanzu idan ka ɗauki 'yan tatsi ne, iya abin da suke gini akan Qur'ani da Qur'ani wato akan zaukin fahimtansu, su ba su da salaf, iya abin da suka fahimta su abin nan, wannan ne ya batar da su. To wannan yaron shi ma haka ne, ba da wani dalili akan maganganunsa na ka zo ka ɗebi mutane ka kafantar da su, ka ɗebe mu ga baki ɗaya da ya ce da ‘yan izalan da wane ne duk kafirai ne. In ba jahili ba zai yi wannan dakikanci? In ba jahili ba zai yi wannan dakikanci? Kafirtawa wanda manzo san man ya ce man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya ce wa dan uwansa ya kafiri, to ɗayan su sai ya saya. Kalman ba ta faɗuwa wato ƙasa banza, ba ta faɗuwa ƙasa banza, sai dai ya ɗauke ta. Amma da yake bai san musulunci ba, jahili ne, yana ta raba ta, yana ta asha ruwan tsuntsaye da kalman akan mutane. Da haka mutum ne jahili bai da fahimtar addinin musulunci. Abu na biyu, abin da ya shafi hukuma, lallai hukuma ta sa ido akan wannan yaron. Boko Haram da haka ta fara. Muhammad Yusuf wallahi tallahi da haka ya fara. Kaga Muhammad Yusuf idan ka ɗauke shi ka sa shi a faifai na ilimi jahili ne, duk da dai shi alal akalla ba ya ɗanfi wannan. Domin shi Muhammad Yusuf ko ba komi, ko duk da karatukan shi akwai kurakurai, amma kan iya buɗe littafi ya karanta. Amma shi wannan ba zai iya buɗe littafi ya karanta ba. Ba zai iya buɗe littafi ya karanta shi ba. Wannan yaron ba zai iya buɗe littafi ya karanta shi ba. Da haka dai lallai gwamnati ta yi taka tsantsan da shi wannan yaron. Ta yi taka tsantsan. Afuwan ‘yan uwa, kira ne dan shigo. Da haka dai a gurguje wato gwamnati lallai lallai ta ɗauki mataki akan yaron, ta sa ido akan shi. Babban matsalar mu Najeriya shine barna za ta faro, barna za ta taso, sai gwamnati ta yi ko da ita. Ƙofar musiba za ta buɗu, gwamnati sai ta yi ko da ita. Sai kuma abu yayi nisa, hankalin kowa kuma ya zamanto ya tashi. Wallahi tallahi da haka Muhammadu sai fara. Da kafurta kowa da kowa, dukkan mai da ya ce kafirai ne. Haka da shi da yaran suka zaka ce kowa kafiri ne. Bayan sun kafirta mu, bayan sun kafirta gwamnati suka ce dole a fito a yake ta, sannan mu ma suka fito suka kafirta mu, suka ce mu ma mun kafirta. Tunda mu ma mun yarda da gwamnatin democracy. Alhalin ba mu yarda da democracy ba, ba mu yarda da gwamnatin democracy ba. Mu abin da muka faɗa shine ba mu kawo ta kuma ba za mu iya canza ta ba. Shi kuma Allah subhanahu wataala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa bawa, baya dora wa tare abin da ba za ta iya ba. Allah yana dora mana abin da za mu iya ne. To wannan tsarin su duka bai da bambanci da Muhammad su bai da bambanci na Boko Haram. Da haka wallahi gwamnati idan bata sa ido akan wannan yaron, ta ɗauki mataki akan shi ba, wallahi nan gaba sai ya zama fitina a wannan al'umma.
Ba cewa muke a kashe shi ko a kore shi a gari ba, a'a, a zaunar da shi da malamai, a nemo malamai irin abin da aka a Abdul Jabbar. Ya buɗe littafi ya karanto hujjoji, idan bai da salaf akan waɗannan maganganu da ke faɗa na hayaniya, gwamnati ta ɗauki mataki akan shi. Wannan shine kawai. Amma barin shi, wallahi wallahi wannan fitina ne a al'umma. Nan gaba abin da ke faɗa sai ya ɗauki makami. Kuma ɗaukan makaminsa ba wai akan democracy ba ne, akan kowa da kowa ne. Dama annabi Allah ya gaya mana sifofinsa, suna yakan musulmai su bar kafirai. Yanzu duk maganar da ke faɗa na kafirta fa shi ba ruwansa da arna, ba ruwansa da kiristoci, ba ruwansa da arnan kudu, a'a, akan mu musulman arewa ahli sunna wal jama'a mu ne sahun farko da ya fara zagi, ya fara kafirtawa. To gwamnati ta yi taka tsantsan da wannan yaron. Yawwa, alhamdulillah, masu karantarwa malamai sun sauke nashi, sun sauke nasu. Malamai an yi muƙabala da shi, an masa rudu, sun sauke nasu. Gwamnati ita ya kamata ta tashi, wato ta yi nata yanzu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kare wannan al'umma daga sharrin wa'annan jahilai wanda ba su fahimci musulunci ba, masu ƙoƙarin dagula mana addini. Allah ya kare mu, ya kare mana aqidan mu, ya kare wa al'ummar mu aqidanta, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.